Gidan Yari, babi na 48. Bismillahirrahmanirrahim. Yanzu idan ya zo sakina za ka yi a ƙara aura min shi ko me? Abdul ya ƙara lumshe idanuwansa yana sauraron ta. A natse ya ce, "Ni ban aure ki don na sake ki ba." "Me kake nufi da baka aure ni don ka sake ni ba? Wani irin aure kake shirin yi da ni haka?" "Ba ka so na Abdul, ba na son ka. Don me ka min haka?" Ta faɗa muryarta a sanyaye haka kuma tana rawa-rawa. Abdul ya sauke ajiyar zuciya a hankali ya ce, "Na san ba kya so na. Ban roƙi ki so ni ba Hafsat. Ba ki ga lokaci ba ne ni? Lokacin neman natsuwa ne. Idan kuwa za ki iya, ina nufin idan har kin san kina buƙata a yau kin saka haka a ranki, sai na sauka daga nan na zo in hau naki gadon." Abdul ya ƙarashe yana mai duban Na'ima da ke kwance kusa da shi. Shiru ya ji wayar, ba magana, don haka ya dubi sikirin ɗin, an kashe. Murmushi ya yana girgiza kansa. Dubansa ya kai wajen Na'ima, barci take kashirɓan. Baiwar Allah, a gaskiya yana tausayinta. Shi bai ma taɓa tunanin ta yadda zai faɗi abu sai wannan lokacin. Kwanciyarsa ya gyara yana miƙa, a hankali ya furta, "Na san ba kya so na Hafsat, na jima da sani, sai dai ba zan iya sakin ki ba. Ke na yi wa rabon wani garaje, don Allah ya kashe ni kafin ya fito daga tsatsonki. Hafsat, idan na rabu da ke ni kuwa na rayu a yaya?" Bayan kwana 2 aka kawo lefen Hafsat, lefen da ya ƙara kashe bakin mutanen gidan Malam, kowa sai dai ya laɓe daga ɗaki yana leƙe, ba mm ba mm. Anguwa du an ɗauka, maganar uwar Malam kawai ake, da yawa na faɗin alkhairi da yawa na kushewa. Kwana 5 kenan da maman Malam ke zaune da auren Abdallah a kanta, bata kuma jin ɗuriyar BS ba. Haka kuma shi kansa Abdul ɗin daga daren da ta yi kiran nan nasa ta kashe bata kuma neman sa ba. A yau ta tashi ta gama shiri da sanyin safiya, cikin niƙaf da abin hannun da mama ta bata, shi ma an ce dole sai ta je da kanta gidan mai ɗinki ne. Hakan ya saka mama ta ce maza ta je ta dawo su yi dilkar safe, domin ko dilkar ba su yi ba. Har ta yi wa mama sallama mama ta dawo da ita. A hankali ta ce, "Kin nemi izininsa?" Da sauri ta kalli mama cike da mamakin ta, "Izini? Wai izinin wa?" Mama ta ɗaura fuska ta miƙa mata wayarta da aka karɓe du idan za a yi mata dilka ake amshewa. Amsar wayar ta ta kuma kallon mama. Ganin ta tsare ta da kallo don haka ta danna wayar, ta shiga kiran lambarsa. Sabon wulaƙancin da take ganin ya ɗauka yanzun ne ya yi mata, don sai a kira na biyu ya ɗaga sannan ya ƙi yin magana. A hankali ta yi sallama domin mama na kallon ta ido cikin ido. Amsawa ya yana mamakin sallamar, daidai ya tsaya wajen danja. A hankali ta ce, "An aike ni wajen mai ɗinki zan je na dawo." Ajiyar zuciya ya sauke kamar wanda ya yi tsere. A hankali ya ce, "Ki jira." Bai ƙarasa ba ya kashe kiran. Ta bi wayar da kallo. Sarai mama ta fahimci abin da ya ce, don haka sai ta ɗauko kujera ta zauna a ƙofar ɗakin mama. Ta kusan minti 20 a zaunen nan, tana yi tana duba agogon wayarta, tana kuma kallon hanyar fita. Ƙamshin turaren da ta jiyo ne ya saka ta yin shiru ta ƙi motsi. A hankali yake takowa har ya iso inda take zaune, bai yi mata magana ba, sai tura ƙofar da ya yi sallama. Da mamaki ta ɗago tana kallon wai da gaske ɗakin maman zai shiga. Yau ta ga ikon Allah. Mazan yayunta ba su taɓa shiga ɗakin mama ba sai yau, shi baƙon jiya zai shige har ɗakin mamanta. Miƙewa ta yi ta gaba don har an fara leƙe, ba ta son a ɓata mata rai da safiyar nan. Sai da ya gama gaishe su ya fito ya fita wajen. Ganin ta waje tsaye ya sosa ransa, amma bai nuna a nan ba ya buɗe ya shiga, ita ma ta buɗe ta shiga. A hankali ya tayar da motar ya ɗauki hanya. Ba ta yi masa magana ba sai murza 'yan yatsunta da take. A hankali a hankali har suka ƙarasa wajen da bata faɗa masa ba, sai dai gani ta ya kai ta. Ta tabbata mama ya tambaya. Fita ta ta shiga aka yi mata aune-aunen da za a yi mata baki ɗaya. Ta fito ta dawo motar. Ɗagawa ya yi suka fara tafiya. Suna tafiyar ya canza hanya a hankali ya ce, "Ba na so kina fita Hafsat." A hankali ta ɗan kalle shi sai kuma ta kawar da kan nata. "Hafsat, ki yi magana." Dubanta ta kai wajensa sai kuma ta shiga shashshekar kuka. Kuka take a hankali a hankali, wanda ya saka shi ya ja ya tsaya a cikin kwanar da suka shigo. Sabuwar anguwar 'yan gayu, ba wasu mutane a wajen da yake safiya ce, sai jefi-jefi.
Du suna gida suna barci. Motar ya tsayar ƙasan wata shuka, a hankali ya karkata yana kallonta. Rufar fuskar nata ya ɗage ya cire mata baki ɗaya yana kallonta. Gashin idanuwanta sun yi gazar-gazar da su, sun shiga idanuwansa har sun zarta. A hankali ya ɗora yatsansa saman girarta, ya ɗan shafa kafin ya lumshe idanuwansa. Muryarsa ya sanyayar ya ce, "Mene ne?" Hafsa ta ɗago da dubanta a hankali ta dube shi. Muryarta a sanyayar ita ɗin ma ta ce, "Abdul, ina BS ya shiga?" Abdul ya tsira mata ido. Gabansa ne ya ji ya faɗi lokaci guda. Bai yi shishshigi ba kuwa? Bai sako kansa wajen da zai zauce ba kuwa? BS? Tare fa ka gansu Abdul. Shin wannan damuwa da shi ka san da tana son sa? Idan fa bayan so ɗin Hafsat ta yarda da BS ne? Gabansa ne ya ƙara faɗuwa, hankalinsa ya ji ya tashi. A hankali ya saka hannayensa bibbiyu ya kamo fuskarta. Matso da fuskar tata ya yi ya samu da ƙyar ya haɗa ido da ita. A hankali ya ce,
Kin kasance mai faɗin gaskiya Hafsa na, ki faɗa min, a cikin mazan da suka rinƙa kawo miki hari shin shi ya samu galaba a kanki ko mene ne wannan damuwar da shi? Sai da ta wane idanuwanta a cikin nasa sannan ta saka hannayenta biyu ta janye hannunsa. Sakar mata fuskar yayi yana kallon ta, a hankali ta ce, "Haba Abdallah, me zan yi kwaɗayi da zaman yau da kullum? Na zauna da kai Abdallah, ba na son irin rayuwar nan. Rayuwar da ba kula ba 'yanci. Ni wa na fi da zan yi tunani ai ni ce za ka waiwaye ni? Ni ta nawa ce? Abdul, shin ka taɓa so a rayuwarka? So wani abu ne mai nauyi mai wahala. Abdul, ni na taɓa so. So yakan saka mutum tsallake maganar manyansa. Abdul Bashir ya nuna min so, ya bi ni sau da ƙafa. Ya yi haƙuri har na samu kaina. Sannan ya zo har gidanmu ya nemi soyayyata da aurena. Shin me ya tsayar da shi? Ina cike da zulumin abin da ya tsayar da shi mai girma ne. Abdul, duk irin zagina da ake a kullum sai ya furtan kalmar so. Idanuwansa ya lumshe ya kuma buɗewa yana kallon ta. Sai da ta sauke ajiyar zuciya ta kalle shi ta ce, "Ban san kan su mazan ba balle har na ware shi don hakan. Ka kai ni nesa Abdul. Ka yi yawo da ni sama a zuciyarka. Ka ajiye ni malam, kar ka saka na kasa sauka." Ta ƙarashe tana mai turo masa bakinta sannan ta gyara zama a cikin motar. Murmushi ya kawai ya girgiza kansa ya tayar da motar ya harba hanya. Ashe wajen da za su je ɗin babu ma nisa da inda ya tsaya. Don kawai ta kwasar masa kukan rigima ne ya rikice ya ja ya tsaya, kar ta halaka shi. Da za ta san irin abin da yake ji da ba ta yi haka ba. Ƙofar gidan ta ƙarewa kallo, tamfatsetsen gate ne da sojoji biyu a ƙofa. Buɗe ƙofar kawai suka yi, ba tare da sun tsaya binciken wanda ya zo ba, hakan ya tabbatar mata da sun san ko waye a cikin motar. Sai da ya isa ciki sosai ya yi fakin. Fita ya yi ya tsaya yana kallon ƙofar falon. A hankali ya fito bayan ta saki niƙaf ɗin fuskarta. Takawa suka yi tana biye da shi har suka shiga falon. Gabanta ne ta ji ya faɗi, sakamakon hango ƙanwar mamansa kuma mahaifiyar matarsa hakince saman kujerar falon, tana amsa waya. Tana ganinsa ta kashe kiran tana masa oyoyo. Murmushi ya yi ya ƙarasa har inda take zaune ya ɗan duƙa ya ba ta peck a goshinta, irin gaisuwar Larabawa. Sannan ya zauna sosai kusa da ita, ya riƙe hannayenta, suna gaisawa. Ita ma cike da kulawa take amsa gaisuwarsa, kafin ta tambayi wajen su Na'ima. Sai da suka gama gaisawar ya ɗan waigo sai ya ga Hafsat na tsaye a bakin kafet ɗin bata shiga ba ta zauna. Miƙewa ya yi ya ƙarasa inda take tsaye, ya kamo hannayenta ya janyo ta a hankali har wajen zama ya zaunar da ita. Dubansa ya kai wajen ƙanwar mamansa ya ce, "Ummi, matata na kawo ta gaishe ki." Daga Umman har Hafsat a tare suka dafo kai suka sauke dubansu a kansu. Cikin dakewa ya ce, "Hafsat, ga mamana, ƙanwar mahaifiyata wacce ta rage min kaɗai a duniya." A tare kuma suka kalli juna Hafsa ɗin da Maman Na'ima. Ba ta taɓa jin zufa ta karyo mata tashi ɗaya ba sai yau. Kan uba, shi ne abin da ta ayyana a ƙasan zuciyarta. A duniya ba ta taɓa haɗuwa da mutum ɗan rainin hankali irin Abdul ba. A hankali ta sadda kallonta daga duban mahaifiyar Na'ima. Ita kam Maman Na'ima ba ta ma san me za ta yi tunani ba, don haka ta kalli Abdul da ke zaune yana kallon su, bin kowacce yake da kallo, don ya gane dalilin da suka shiga. A natse ta ce, "Ban fahimci abin da kake nufi ba, kana nufin aure kai?"
Ƙeyarsa ya ɗan sosa irin ya ɗan ji nauyin nan ya ce, "Eh Mom, yau kwana 6 da ɗaura auren. Auren ne ya zo kai tsaye hakan ya sa ban shaida muku ba. Ita kanta ba ta tare ba. Ana shirye-shiryen tarewar nata ne." Kanta ta gyaɗa tana kallon sa kafin ta miƙe ta ce, "Abdul, mu je ciki, ina son ganin ka." Miƙewa ya bi bayanta. Suna shiga ta juyo da dubanta ranta a ɓace ta ce, "Amman Abdallah, ni za ka wulaƙanta a cikin garin Nijar? Ka nuna wa duniya ni ba kowa ba ce? Haka kuma ka nuna kai ka isa da kanka kai mai kuɗi ko? Aure ne za ka ƙara ba ka sanar da ni ba, sai dai ka zo min da yarinya kai tsaye, ka wani ce ga matarka? Ka manta 'yata kake aure? Idan ma ba ka ɗauke ni a uwa ba ai za ka sassauta ko don 'yar da na baka take zaune a gidanka ko?" Haɓarsa ya riƙe da mamaki ya ce, "Mom, amma me ya yi zafi haka? Tambaya na kake abin da ya yi zafi? Duk abin da na faɗa wane ne baka fahimta ba na baka haske?" Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Auren ne damuwar ko kishiyar da aka yi wa 'yarki?" Idanuwanta cike da ɓacin rai ta ce, "I, don me za ka yi wa yarinya kishiya ko haihuwar fari ba ta yi ba?" Kansa kawai ya girgiza kafin ya ɗan matsa kusa da ita, don ya ga ta soma ɗaga muryarta, shi kuwa ba ya so wata ɓaraka ta fito daga wajenta, ko ba komai fa ƙanwar mamansa ce. A hankali ya ce, "Amma ai na faɗa auren kai tsaye ne ko Mom? Kuma kin dai san ina aure-aure, ai bai dace hakan ya ɓata miki rai ba. Mom, kawai sai dai idan za ki nuna kin fi son Na'ima a kaina ne. Ni da na zo don ki lallaɓa min ita kar ta ɗaga hankalinta. Kin dai san tana so na, ba na son abin da zai hana ta sukuni." Tsare shi kawai ta yi da ido. A gaskiya, don 'yar uwarta ne na jini, sai dai rashin mutuncinsa na wahalar da ita. Ta rasa a ina ya ɗauki ɗabi'ar wulaƙanta mace haka. Wulaƙanta mace mana, don mace na son ka sai ka mayar da ita banza? Ai kuwa Larabawa akwai su da ririta mace. Rayuwar Balaraben mutum da matarsa. Duk da shi ba Balarabe ba ne amma ai a can aka raine shi. Shiru ta yi masa, hakan ya saka shi sassauta murya ya ce, "Ki yi haƙuri Momi, a matsayinki na uwa a wajena ban kyauta ba, amma ki yarda da ni ban aure ta don na wulaƙanta 'yar uwata ba. Su duka zan haɗa na zauna da su, daga su ba ni da ra'ayin ƙara wasu, sai dai idan sun gaza da ni ne." Kawar da duban da take masa ta yi, a hankali ta ce, "Idan ka je ka kawo ta nan mahaifinta ya rarrashe ta. Abdallah, ka yi adalci a tsakaninsu." Kansa ya rinƙa gyaɗawa har ta gama sannan ya riƙo hannunta yana kallon ta. Murmushi ya sakar mata a hankali ya ce, "Ki ɗauke mu mu duka tamkar 'ya'yanki Momi, na roƙe ki. Yin hakan zai bani ƙwarin gwiwar risinawa ko da ba na so." Murmushi ta sakar masa ita ɗin ma sannan suka fito daga ɗakin. A lokacin da suka fito tana zaune inda suka bar ta kanta a sadda ƙasa, tana ɗan kaɗa ƙafarta. Muryar Momi ce ta saka ta ɗago da kanta. Momi ta ce, "Yarinya, kina zaune ko ruwa ba a kawo miki ba?" Abdul ya ƙarasa kusa da Hafsat ya zauna saman kujerar. Da ƙafarsa ya ɗan mintsino ta, hakan ya saka ta ɗan matsa kaɗan tana kallon ƙasa. Bata ce komai ba. Daidai nan aka kawo lemo. Sai dai bata kai ga ɗauka ba Abdul ya miƙe ya ce, "Momi, tafiya za mu yi." To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin.